لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أيها المؤمنون عباد الله، اتقوا الله تعالى وراقبوه مراقبة من يعلم أن ربه يسمعه ويراه، واعلموا أن الله مع المتقين. عباد الله، اليوم يوم الثاني في شهر جمادى الثانية سنة 1445، وحديثنا اليوم يدور حول حديث الذي رواه أبو هريرة وخرجه مسلم، وهو قوله صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبيع بعضكم على بيع بعض، وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يظلمه ولا يحقره. التقوى هاهنا، ويشير إلى صدره ثلاث مرات. بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. أيها المؤمنون عباد الله، والحسد يضر صاحبه، لأن الحاسد لا يبقى مسرورا أبدا، إذ إن نعم الله على العباد تترى ولا منتهى لها. وهذا الرجل كلما رأى نعمة من الله على غيره زاد غما وهما وحزنا. والحسد اعتراض على قدر الله عز وجل، لأنه يريد أن يتغير المقدور، ولله الحكمة والمنة. نعوذ بالله من الحسد والغش. بسم الله الرحمن الرحيم. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin ikonsa da rahamarsa ya ƙara kawo wannan wuni mai albarka, wuni na Juma'a, idi daga cikin idukan sati, wanda a yau muna 2 ne ga wata na Jumada Saniya, shekara ta 1400 da shekaru 45 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, shekara 1445, wanda ya daidai da 15 ga watan 12 a kalandar Yahudu Nasara, shekara ta 2023. ‘Yan uwa masu imani, darasinmu na yau zai gudana ne akan wani hadisi wanda Abu Hurairah ya fitar, ya rawaito, Imam Muslim ya fitar shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura wannan al'umma akan tafarki madaidaici, kuma bai bar duniya ba sai da ya gama isar da saƙon Allah, wanda Allah yake son mu al'umma mu kasance a kai. Ya kuma mana shimfiɗi kyakkyawa, wanda duk ya hau wannan shimfiɗin zai kwana lafiya ranar alkiyama. Wanda ko ya kauce wannan shimfiɗin, babu shakka ya haɗu da tashin hankali. Allah madaukakin sarki yana cewa, ومن Dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Duk wanda Alqur'ani ko wa'azi ko saƙon Allah da annabi ya iso masa, aka gaya masa abu kaza ga matsayinsa a mahanga ta shari'a, abu kaza ga matsayinsa, sai ya kau da kai ga barin wannan abu, ya ƙi aiki da shi, ya ƙi imani da shi, Allah ta'ala ya ce yana da rayuwa mai kunci tun a kabari. Zai haɗa rayuwa ta matsi, rayuwa ta tashin hankali. Sa'an nan ranar alkiyama Allah Maɗaukakin sarki ya ce zai tashi makaho. Allah ya kare mu da makanta irin ta lahira. Don haka za mu tattauna a wannan hadisi mai girma wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ladabtar da wannan al'umma mai karamci, ya hana su wasu abubuwa wanda kowane ɗaya daga cikinsu yana haddasa gaba da ƙiyayya da tashin hankali da kuma rashin jituwa tsakanin al'umma. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu kunnuwa irin na fahimta, ya ba mu zukata irin na kiyayewa, ya taimaka wa gabanmu wajen aikatawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la ta hasadu, kada ku yi wa juna hasada. Hasada matsala ce mai girman gaske, don haka manzon Allah ya hana ta. Hasada shine ka yi fatan ni'iman da Allah ya wa wani ta gushe. Ni'ima ta lafiya ne, ko ni'ima ta arziki, ko ni'ima ta ilimi, ko ni'ima ta ɗaukaka, ko ni'ima ta ‘ya'ya, duk wani abun da ya shafi ni'ima, to mutum ya fatan ya gushe daga wani, ko da bai yi fatan ya dawo kansa ba, wannan abun hassada ce, yana haddasa gaba. Kuma hassada yana cin kyawawan ayyukan mutum kamar yadda karan wuta yake cin karmami. Saboda haka manzon Allah ya hana mu hassada a tsakaninmu. Sa'annan kuma ya ce bayan hassada kada mu wa juna ƙyashi, wala tanajashu. A mu'amala najash yana shiga cikin dukkan mu'amala, amma ya fi bayyana a abubuwa guda biyu. Abu na farko shine kasuwanci, abin da ya shafi harkar saye da sayarwa. Abu na biyu shine abin da ya shafi harkar aure, a auratayya. Najash yana shiga cikin waɗannan dubu-dubu. Don haka manzon Allah ya hana mu. Menene najash? Misali a kasuwa, mutane biyu suna saye da suna ciniki a tsakaninsu, an taya suna dab da daidaito, ko ma ba su daidaita ba, sai ka zo ka ƙara kuɗi a kan kayan, amma ba niyan ka saya ba, don ka yi wa mai saya da mai sayarwa baƙin ciki, don kada mai sayarwa ya sai da kayan sai biya buƙata, ko mai saya kar ya saya ya amfana. To wannan haramun ne a musulunci. Wannan abu yana haddasa gaba, yana haddasa ƙiyayya da tashin hankali tsakanin al'umma. Sa'an nan kuma ya ce kada mu ƙi junanmu. Musulmi da musulmi soyayya a tsakaninsu ibada ce, musamman ma idan aka ce wannan musulmin mumini ne, mutumin kirki, ka so ne saboda wasu ayyuka ne ke na alkhairi, kinsa kuma sabon Allah ne. Saboda ka ƙin mumini mutumin kirki sabon Allah ne. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce mana kada mu ƙi junanmu, sa'annan kuma kada mu juya wa juna baya. Wannan da wannan ba sa magana, tsakanin makwabci da makwabci ba sa magana. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce kar mu haka. Ba tarbiyyar musulunci ba ne, ba ɗabi'a ce wacce ya kamata musulmi su fantu da ita ba. Wajibi ne al'ummar musulmi su so junansu, su girmama junansu, su kare wa juna mutuncinsu. Sa'annan kuma ya ce wala ya bi ba'dukum ala bai'i ba'd, kada shashin ku yi ciniki akan shashi. Wani ɓangare suna ciniki, haramun ne wani ya zo kan wannan cinikin, ba daidai ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana.
Shari'a ta hana. Sannan kuma manzon Allah da ya kirgo waɗannan abubuwa sai ce wa kunu ibadallahi ikhwana. Ku kasance bayan Allah ‘yan uwan juna. Al-mu'min lil mu'min kal bunyan. Mumini da mumini kamar gini, ya shuddu ba'dahu ba'dan. Sashinsa na ƙarfafan sashi, wannan wall ɗin yana ƙarfafan wannan da wannan. Idan aka cire wannan da wannan, wannan bai da ƙarfi. Saboda haka ana buƙatar ya zamanto tsakanin mumini da mumini fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamasalil jasadil wahid idza ishtaka minhu udhun tada'a lahu sa'irul jasadi min as-sahri wal huma. Don haka ana buƙatar musulmi mu so juna, mu girmama juna, mu kare wa juna mutunci. Zaka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama lalle ya umarce mu mu zamanto ɗan uwan juna. Allah madaukakin sarki yana cewa innamal mu'minuna ikhwa. Mu'minai ɗan uwan juna ne. Fa aslihu baina akhawaykum. Ku gyara, ku kyautata tsakanin ɗan uwantaku. Ku ji tsoron Allah, Allah ta'ala sai muku rahma ya tausaya muku. Ba dama muna son tausayin Allah da jin kansa da sauƙin al'amura da muke buƙata a rayuwa, to wajibi ne mu bi waɗannan nusus wanda Allah da manzon suke bayyana mana domin mu samu rayuwa ingantacciya. Allah ya fi ka sanin kanka. Manzon Allah ya fi ka son kanka. Duk yadda mutum ke jin cewa yana son kansa, to Annabi sallallahu alaihi wasallama, in dai kai musulmi ne, to Annabi yana son ka fiye da yadda kake tsammani. Duk wata hanya da zai cutar da rayuwarka a duniya da lahira, sai da manzon Allah ya haska ma kuma ya gargaɗe ka. Duk abu da zai taimake ka a duniya da lahira, sai da Annabi ya haska ma kuma ya kwadatar da kai. Manzon Allah ya tabbatar mana da cewa ukhuwa islamiyya tana haifar da alkhairai masu yawan gaske. Akwai taimakon juna, akwai ƙarfafan juna, akwai ciyar da juna, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Amma lokacin da na ji cewa wane baya wani ɓangare na rayuwata, wane kaza ne, ban mutum ba zai ji shi'urin ya taimaka masa. Amma tausayi da jin kai yana shiga ƙarƙashin ukuwa wanda aka yi ta don Allah. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kunu ibadar wa kunu ibadallahi ikhwana. Ku zamanto bayin Allah ɗan uwan juna. Al-muslimu akhul muslim. Musulmi ɗan uwan musulmi ne. Don haka ga wasu abubuwa in ka yarda da wannan, in ka ji a ranka cewa lallai wannan magana ta Annabi gaskiya ce, kuma ka yarda za ka yi da ita, za ka yi aiki da ita, ga abin da manzon Allah yake gaya mana. Duk wanda ya yarda shi musulmi ne, ya yarda Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Dama kuma ma'ana shahadati anna Muhammadar Rasulullah ta'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbar wa ijtinabu ma naha anhu wa zajar wa an la yu'bada Allah illa bima shara'a. Wannan shi ne abin da ya kamata dukkan mu ji wannan a rayukanmu. Yana daga cikin abin da yake gaskata lalle a zahiri ka yadda Annabi Muhammadu manzon Allah ne, to ka masa da'a cikin abin da ya umarni, shine ta'atuhu fi ma amara. Na biyu, wa tasdiquhu fi ma akhbar, da gaskata shi cikin duk abin da ya ba da labari. Sa'annan kuma wani tinabu ma naha anhu wa zajar, da nisantan abin da ya hana ya tsawatar. Alaman ka yadda da manzancinsa da annabcinsa, ka nisanci waɗannan abubuwa. Wa Allah yu'bada Allahu illa bima shara'a, kuma kada a bauta wa Allah sai da abin da manzon Allah ya shar'anta, domin shi yake da haƙƙin nuna yadda za a bauta wa Allah. Don kamar wannan hadisin ya tattara mana dukkan waɗannan abubuwa gaba ɗayansu, ya haɗa mana su, ya ce mana kunu ibadallahi ikhwana, Mu kasance bayin Allah ‘yan uwan juna. Sa'an nan ya ba mu labari, ya ce, "Al-muslimu akhul muslim." Musulmi ɗan uwan musulmi ne, wannan labari. Sa'an nan a baya can ya ce, "La tahasadu, wa la tanajashu, wa la tabaghadu, wa la tadabaru." Wannan duka hani ne. To ga umarni kuma, ya ce, "La yazlimu." Musulmi kar ya zalunci ɗan uwansa musulmi. Duk wata hanya ta zalunci ta kowace irin fuska, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana musulmi ya zalunci musulmi. Annabi ya ce, "Az-zulmu zulumatu yawmal qiyama." Zalunci duhai ne ranar alkiyama. Na biyu ya ce, "Wala yazlimu," kada ka masa, kar ka ƙaryata shi. Wala kar ka mar ƙarya. Ƙaryan nan a magance ko a aikace. Wala yazlimu, kada ka mar ƙarya, kar ka yaudare shi ta hanyar magana, kar ka yaudare shi ta hanyar mu'amala, kar ka yaudare shi a dukkan ɓangarori na rayuwa. Manzon Allah ya hana ka. Sa'annan kuma wala yahqiru, kada ka wulaƙanta shi, kada ka raina shi, kar ka nuna shi ba komai ba ne. Allah ya karrama ɗan adam, ya karrama musulmi, kai ma karrama shi, kar ka wulaƙanta shi. Musulmi ba abokin wulaƙanci ba ne. Allah ya karrama musulmi, kar ka wulaƙanta shi. Sa'annan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce, "Attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna." Yace tsoron Allah yana nan, tsoron Allah yana nan, tsoron Allah yana nan. Wa yushiru ila sadrihi thalatha marrat. Yana nuna ƙirjinsa sau uku. Yana cewa tsoron Allah mahallinsa yana zuciya. To me yake nuna alamar wani mai tsoron Allah ne? Shine waɗancan abubuwa da manzon Allah ya bayyana, ya bi su sau da ƙafa. Ba zai je ya shedanci da sabon Allah da asha kuma ya zo ce ai tsoron Allah a zuciya. Tsoron Allah mahallinsa zuciya, amma kuma yana naso. Yazidu bi ta'a wa yanqusu bil ma'siyah. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya ce, "Bi hasbi imri'in min ash-sharri an yahqira akhahu al-muslim." Ya ishi mutum sharri da zai tattara shi ya tsoma shi cikin wutan jahannama, a ce ya wulaƙanta ɗan uwansa musulmi. Ka raina shi, ka ci mutuncinsa, ka wulaƙanta shi. Annabi ya ce raina musulmi ya kai shiga wuta. Ya ishi mutum sharri a ce musulmi ya wulaƙanta musulmi ɗan uwansa. Allah ya kare mu. Ya ce, "Kullul muslimi alal muslimi haramun." Duk wani musulmi akan musulmi ɗan uwansa haramun ne damuhu, zubar da jininsa. Haramun ne musulmi ya zubar da jini, kashe shi, ko ɓalle mara wata gaba, ko tsaga mara wani ɓangare na jikinsa ya zubar da jininsa, haramun ne. Illa bi ihda thalasi. Musulmi a kashe shi, a raba shi da duniya, baya halatta sai da ɗayan abu, sai dai shi ma in ya kashe wani, sai dai in ya yi zina, sai dai sauransu. Saboda haka idan mutum ya yi ridda ko ya kashe wani ko ya yi zina mai mace kuma ya yi aure, to wannan ya halatta a kashe shi. Nan ma ba ɗaiɗaikun mutane ba. Aiki ne na hukuma, ita ce take da haƙƙin zartar da hukuncin kisa akan mai laifi. Amma ɗaiɗaikun mutane, manzon Allah ce baya halatta. Allah Maɗaukakin sarki yana ma cewa duk wanda ya kashe wani da munanan sakamako a lahira guda huɗu. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fa jazaohu jahannama. Ɗaya kenan, khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Wanda ya kashe mutum. Wanne ne ba wanne ne ba? Saboda haka baya halatta musulmi Ya kashe musulmi ɗan uwansa. Haka nan wa maluhu, da dukiyarsa. Allah madaukakin sarki ya hana musulmai su ci dukiyar junansu. Da haka ya zama wajibi a kanmu mu kare wa juna dukiyoyinmu, mu kare cin dukiyar jama'a ta hanyar bashi ko ta hanyar sata ko ta hanyar zamba cikin aminci, ta kowace irin hanya. Allah ya hana cin dukiyoyi a tsakaninmu bilbabil, ta hanyar barna ko ta hanyar caca. Allah ta'ala ya hana. Na uku, wa irduhu, da mutuncinsa. Ya hana ka zubar wa musulmi mutunci. Irin ɗabi'ar da muke kai a yanzu, musamman mutum zai yi dakon magana, da can mutuminsa ne, abokin harkarsa ne, suna mu'amala tare, amma yanzu sun samu saɓani. Saɓanin da suka samu sau ɗaya, bayan sun yi shekara 10, 15 sama da haka suna shiri, yanzu wata matsala ta shiga tsakaninsu. Wannan matsalar sai shaiɗan ya ɗauke shi, ya can majalisan ya ce ai wani ya yi kaza. Da sun yi abun su biyu, sirri ne, ya je can ya faɗa, ya je can ya faɗa, ya je can ya faɗa. Kai an samu mutumin da ya je har gidan surakan wani ma faɗi wata magana saboda sun ɓata kawai. To kaga ai tarbiyya ta samu matsala. Da haka mutunci, don muka bibi Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ga inda Allah yake bayyana cewa idan an maka duka kana iya yin afuwa, kana iya yin shiru. Idan an sace ma dukiya kana iya yafewa. Kai in an kashe ma ɗan uwa ma kana iya yafewa, kai shiru, ba za ka yi magana ba, amma ban da mutunci. Idan an taɓa ma mutuncinka, dole ka tashi. Duk wanda ya zubar ma da mutunci, tashi ka kwashe mutuncinka. Ka tashi, ba a yadda kai shiru kana cin ana zubar ma da mutunci kuma kai shiru ba. Wannan ba daidai ba ne, domin wani wanda bai sani ba zai tsammani haka abu yake da gaske ne. Don ka tashi ka kare mutuncinka, kuma kai ɗin kada kai abin da zai zubar wa kanka mutunci kai da kanka. Zaka wajibi ne mu kare wa juna mutunci. Allah ta'ala ya kare mu. Shi hassada kullum yana cutar da mai shi, domin abunda ya kamata mu gane, kullum ni'imomin Allah ba za su kare ba akan bayansa. Shi ko mai hassada, in dai ɗabi'arsa ce, duk lokacin da ya ga wani ya samu ni'ima, yazidu gamman wa hamman wa hazana. Kullum sai dinga ƙara baƙin ciki da ɓacin rai da damuwa. Allah kuma don ya damu bai hana shi yi wa bayansa alheri ba. Alherin Allah kuma baya ƙarewa. Alherin Allah har lahira sai ya bi mu. Ba ma ta duniya ba, ban ta duniya ma kaɗan ne ba. To shi mai hasada kullum yana cikin ɓacin rai, yana cikin damuwa, yana cikin matsala, saboda kullama ra'a ni'matan min Allah ala ghairihi zadahu ghamman wa hamman wa hazana. Duk lokacin da ya ga wata ni'ima a wajen waninsa, sai wannan abu ya ƙara masa baƙin ciki da damuwa. Fa inna ni'mallahi tatara ala ibad. Kuma ni'imomin Allah suna bin juna ne akan bayinsa kullum. Lokacin da kake fata na wani ya gushe, a ranar wani kuma ya samu nashi. Kaga kenan mai hasada kullum yana cikin bacin rai. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Alhasadu ya'kulu alhasanat." Hasada yana cin kyawawan ayyuka kama ta'kulu naru hatab, kamar yadda wuta ke cin karmami. Saka mummunar ɗabi'a ce, ya zama wajibi mu kiyaye. Sa'annan kuma wal alhasadu i'tiradun ala qadarillah. Hasada faɗa ne da ƙaddaran Allah. Allah ya riga ya ƙaddara wa wani zai samu. Kai kuma ya samu, kana jin haushi, kana damuwa, kana jin baƙin ciki, don me wani ya samu? Bai cancanta ba, bai dace ba. To ka fi Allah sani kenan? Kai za ka raba rahamar Allah? Ni'imomin Allah kai ne mai rabawa ko Allah? Saboda haka mu yi ƙoƙari mu gane iri-irin waɗannan abubuwa domin mu samu zaman lafiya a tsakaninmu. Li'annahu, domin shi mai hasadan, yuridu an yataghayyara al-maqdur. Manufarsa.
Shine ya canza abun da aka riga aka kaddara akan bayin Allah, wanda kuma ba zai iya ba. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya mana jagora. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Marasa lafiyar mu, Allah ta'ala ka ba su lafiya. Waɗanda suke da damuwa, Allah ka yaye musu damuwarsu. Wannan ƙasa ta mu mai albarka tana da buƙatar addu'o'i, tana cikin wani irin yanayi ta kowace irin fuska. Muna roƙon Allah ta'ala ya amintar da mu, ya turo mana arziki mai albarka, ya yi wa shugabanninmu jagoranci, ya ɗaura su akan daidai. Allah kar ka ba su da hankalinsu. Kullum annabi yana hana mu yi wa shugabanni munanan addu'a, domin addu'a mummuna idan ta amsu, to matsalan kanmu zai dawo. Kai fatan Allah ya shirye shi, in ba mai shirye wani Allah ya kawar da shi ya kawo maka mafi alkhairi. Shi za ka yi, ba Allah ya tsine ya wadare ba. In Allah ya tsine masa, to ba zai mana kyau ba duka. Qumu ila salatikum yarhamuni wa yarhamukumullah.